Jami'an ma'aikatar tsaron Amurka sun samu kiran tada hankali daga sojin da ke jirgin yaƙin ruwa na ƙasar kan karɓe wata tankar mai a Aden da ke tekun ƙasar Yemen. Sun ce tankar, wadda ke cikin jirgin ruwa mai suna Central Park, na ɗauke ne da sinadaran da suke da alaƙa da Isra'ila. Kuma dukkan ma'aikatan jirgin ruwan 22 suna cikin ƙoshin lafiya. Tun da fari dai wani kamfani da ke samar da masu gadin teku ya ce 'yan tawayen Houthi da Iran ke marawa baya sun yi barazanar kaiwa jirgin hari idan har bai sauka daga tashar ruwan Hudaida ba. Akalla jiragen ruwa biyu ne dai aka kaiwa hari a yankin a kwanakin nan a tekun Yemen, sakamakon rikicin da ke tsakanin Hamas da Isra'ila. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Saliyo Julius Maada Bio ya sanar da cafke shugabannin da suka kai hari barikin soji da gidajen kaso a jiya Lahadi a birnin Freetown. A jawabin da ya gabatar wa 'yan ƙasar dai kai tsaye ta talabijin, ya ce hankula sun kwanta, an kuma ci gaba da gudanar da harkoki yadda ya dace.
All we know is some soldiers went into this military barracks and then seized the armory. I'm told that at least a dozen others
Wakilin BBC ya ce abin da muka sani shine wasu sojoji sun shiga barikin soji sun ƙwace makamai, an kuma shaida mana nan da nan masu gadin shugaban ƙasa suka far musu. Shugaba Maada Bio dai bai bayyana su waye mutanen ba, amma ya ce hari ne ga dimokuraɗiyyar Saliyo. Ƙaƙƙarfar guguwa haɗe da ruwan sama sun afka kudancin ƙasar Ukraine, lamarin da aka jima ba a gani ba cikin shekaru a yankin tekun Bahar al-Aswad. Kusan mutane 500,000 da ke zaune a yankin Kirimiya da Rasha ta mamaye suna zaune babu wutar lantarki bayan guguwar ta karya manyan bishiyoyin da suka faɗa kan turakan wutar lantarkin. Guguwar ta kuma janyo ambaliyar ruwa a ƙauyuka da garuruwan da ke kusa. An kuma kwashe mazauna garin Sebastopol bayan ambaliyar da kogin yankin ya yi. Hotunan da aka yada a intanet dai sun nuna biranen Berdyansk da Mariupol da tekun Azov duk sun mamaye da ruwa. Can a yammacin birnin Odessa ma lamarin ya munana. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro daga ƙasar Saliyo. Shugaban ƙasar ya ce an kama akasarin jagororin da suka kai hari a barikin soji da gidajen yari. A jawabin da ya yi ta gidan talabijin, Julius Maada Bio ya ce an fara gudanar da bincike kan lamarin, kuma ya yi alkawarin hukunta waɗanda suka aikata hakan. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A jawabinsa, shugaba Julius Maada Bio bai bayyana al'amarin da ya faru jiya Lahadi a matsayin yunkurin juyin mulki ba. A maimakon haka, ya bayyana al'amarin a matsayin abin da ya saba wa doka, kuma a cewarsa demokuraɗiyya ce aka kai wa hari. Shugaba Bio ya ce lamura sun daidaita a ƙasar da ke yammacin Afirka, kuma an kama akasarin jagororin mayaƙan da suka kai harin.
In the early hours of this morning, there was a breach of security at the military barracks at Wilberforce in Freetown. Some individuals
Ya ce da sanyin safiyar jiya Lahadi an samu rashin tsaro a barikin soji da ke Wilberforce a birnin Freetown, inda wasu mutane suka kai hari a ma'ajiyar kayan yaƙi na sojoji da wasu wurare a Freetown, ciki har da gidan yarin Pademba. Yayin harin an samu fursunonin da suka tsere, sai dai an kama akasarin jagororin mayaƙan da suka kai harin. Sai dai shugaba Bio bai ƙarin haske akan ko su wane ne suka kai harin ba da kuma bukatunsu. Sai dai 'yan ƙasar Saliyo da dama na kallon tashin hankalin a matsayin yunkurin juyin mulki. A watan Agustan da ya gabata ne aka kama sojoji da dama da ake zargin su da shirya yadda za a yi wa shugaba Bio juyin mulki. A yanzu dai gwamnatin ƙasar ta sanar cewa ta yi wa dokar hana fita sassauci. Ta ce sabuwar dokar hana fitan za ta fara aiki ne yau Litinin daga ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan.
Rundunar sojin Najeriya ta kammala atisayen makonni 2 da ta sanya wa suna Operation Mugun Bugu na biyu a shekara ta 2023. Sojojin dai sun yi gwajin harbe-harben wasu daga cikin manya-manyan bindigoginsu a babban dajin sojoji da ke Kwantagora ta jihar Nejan Najeriya. Da yake jawabi, shugaban rundunar tsaro ta Najeriya, General Christopher Musa, wanda Manjo General Joel Jimu ya wakilta, ya ce rundunar sojin saman Najeriya na taimakawa sojojin ƙasa domin samun nasarar da ake buƙata wajen yaƙi da 'yan ta'adda.
As we make effort to ensure peace and security in our dear nation,
Ya ce a ƙoƙarinmu na tabbatar da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, muna buƙatar samun haɗin kan 'yan ƙasa, musamman wajen bamu muhimman bayanai akan miyagu.
And providing actionable information.
Shi ma dai a nashi jawabin, shugaban rundunar sojojin ƙasa ta Najeriya, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, wanda Manjo Janaral SG Musa ya wakilta, ya ce da wannan horo da dakarunmu suka samu, sun samu ƙwarewa ta musamman da za su iya tunkarar duk wani ƙalubale na rashin tsaro.
We continue to train and perfect our tactics, techniques, and procedures, adequately tackle the challenges we are currently facing.
Ya ce a yanzu lamarin tsaro ya canza sosai, a saboda haka ya zama wajibi su mai da hankali wajen baiwa jami'an tsaro horo domin samun daidaito da halin da ake ciki.
Which emphasizes realistic training as a critical requirement for our operational success.
Manyan bindigogin da aka gwada dai na nuna cewa rundunar sojin Najeriya tana nan daram, kamar yadda masu sharhi akan lamuran tsaro ke cewa. Sai dai akwai buƙatar samun haɗin kai a tsakaninsu da jama'a. Dr. Yahuza Ahmad Getso na ɗaya daga cikin masu sharhi akan lamarin tsaro a Najeriya.
Wato su rundunar sojan Najeriya, za mu iya cewa duba da irin shugabanci da suka samu, za mu iya ƙarfafa gwiwar cewar lallai da gaske suke yi. Amma matsalolin da ake samu, abin da ke ba da wahala shine ita kanta al'umma ba ta ba da haɗin kan da ya kamata. Saboda wannan matsala ta informa da ake samu tana wahalar da ayyukan sojojin Najeriya matuƙa.
Fata dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wannan fafutuka ta kawar da 'yan ta'adda da suka addabi Najeriya. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna.
A ranar Juma'an da ta gabata ne can wajen misalin dare shi wannan ɗan ta'adda Damuna ya kai hari a yankin Masunji da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Maru a jihar Zamfara. Majiyar gwamnatin jihar ta tabbatar da aukuwar wannan lamari a asirce.
To hakika gaskiya hukuma tana miƙa jajanta dangane da abin da ya faru na mutanen Mutunji da ƙauyukan da ke wannan kewayen a ƙaramar hukumar Maru. Sannan gwamnatin jihar Zamfara tana bakin iyaka iyawanta domin ganin ta kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su.
Yallaɓai, kun san adadin waɗanda ke hannun wa'annan mutane da waɗanda kila ko suka dawo?
Ok, har yanzu gwamnati tana ƙoƙarin tattara adadin mutanen, inda wasu sun gudu ne ba an ɗauke su ba ne ba.
Duk ƙoƙarin da na yi na jin ta bakin rundunar 'yan sanda game da wannan lamari ya ci tura. A saboda haka na sami ɗaya daga cikin mutanen da abin ya shafi wajejen nasu. Amma na suturta sunansa bisa dalilai na tsaro.
Sati 2 da suka wuce aka ɗan samu hatsaniya tsakanin mutanen Kwana da wasu yayan Damuna. Wani gagarumin ɓarawon daji da yake nan yankin Mutunji, tsakanin Mutunji da Ɗan Gulbi. To bayan abin da ya faru ya faru, sai Damunan ya dawo garin na Mutunji ya ce masu yana buƙatar su bashi miliyan 50. Mutanen Kwana su haɗa miliyan 30, Sabon Garin Mahuta su haɗa miliyan 20, Unguwar Kawo su haɗa miliyan 10. Jimillar kuɗi miliyan 110 kenan. Ya ce ya ba su sati 2 a yi ƙoƙari a haɗa kuɗin nan, in ba haɗa su ba in ya dawo duk matakin da ya ɗauka masa su kuka da kansu. To ranar Juma'a da ta wuce sati 2 ya cika, an gama sallar isha'i, kafin jama'a su yi da shigewa sai gashi ya shigo garin Mutunji ya ci gaba da haɗa mutane majalisa majalisa, gida gida, yana hito da mutane, ya haɗa kusan mutum 100 da wani abu ya cikin daji da su. Sai a ƙididdigar da aka samu yanzu kusan mutum 83 ake nema.
To.
Mutum 21 sun dawo, amma an samu gawan mutum guda.
Mutum nawa kenan waɗanda suka rasa rayukansu?
Mutum biyu, mutum ɗaya ya jikkata. Amma kuma ya kira yau da masahi ya ce zai dawo garin na Mutunji ya askin kwalba. To kafin wannan lokacin jami'an sojoji sun shiga garin na Mutunji, da sun shiga garin na Mutunji aka ji labarin Damunan yana a garin Mahuta. To sun isa garin Mahutan kuma sun zagayo dai ba su samu haɗuwa da shi ba, sun dawo.
Abin ta'ajabi shine Damuna ya sake komawa yankin Sabon Garin Mahuta jiya ɗinnan Lahadi gabanin magariba. Ga ƙarin bayani.
Eh to ƙarin bayanin da yake yau Lahadin ga da maricen ga ya je Sabon Garin Mahuta.
Na.
Waɗanda ya azama taron naira miliyan 20 ya fara kama mutane yana ɗaɗɗaure su. Cikin daren ga eh.
To.
Sai dattawan garin suka ce ya yi haƙuri don Allah a ɗan zauna ya ba su lokacin da za su haɗa kuɗin nasu gani in za su iya haɗawa su bashi. To ta wannan ne ya samu ya sake su, kuɗin ya ba su sati guda tabbatar da sun haɗa mai naira miliyan 20.
Wato dama in ya zo ɗaɗɗaure mutane yake sannan ya ja su.
Ɗaɗɗaure su yake sai ya ja su ya shiga cikin daji da su.
Akasarin mazauna ƙauyukan da ke wannan rukuni dai suna cikin zulumi da fargaban abin da ka iya faruwa an jima a ko da yaushe. Lamarin sai du'a'i, kai masu ɗauki ya zama wajibi. Sani Shabi Malumfashi, Muryar Amurka daga Zamfaran Najeriya.